بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع أنه دخل على الحجاج فقال: يا ابن الأكوع، ارتدت على عقبيك، تعربت؟ قال: لا، ولكن رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن لي في البدو. To kaji wannan hadisi Salamata bin al-Akwai wanda muka gama hadisin sa yanzu, yace dahala alal Hajjaji, ya shiga wajen Hajjaju, faqala, sai yace: yabnal Akwai, kai Ibn al-Akwai, irtadatta ala aqibaika, ka yarda ne ka bar addininka? Hajjaji ne bai ke ga Ibn al-Akwai, ya Salamata bin al-Akwai, ka yarda ne ka bar addinin musulunci da zaka dawo nan? Ta'arrabta, ko ka koma ba musulmi bane? Qala la, sai ce a ba haka bane, walakin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam azina li fil badawi, annabi ne ya mun izini in koma ƙauye. Ni bana cikin wanda in yayi hijirar ta ɓaci. Duk wani general rules akwai exception a cikinsa. Da manzo sallama ya ce duk wanda yayi hijira ya koma inda yayi hijira, to hijirar tasa ta ɓaci. To banda Salamatu bin al-Akawai, shi an cire shi, saboda shi manzo Allah shari'u ne, yadda ya so a addini haka yake yi, kuma in yayi haka Allah yake so, yadda yayi hakan Allah yake buƙata. Yanzu ɗaya daga cikin sahabbai da aka zo aka yi fatahu Makkata da shi, Sa'adu, da cuta ta kama shi ya ga zai mutu, ya zo gurin manzo Allah yana kuka: "Ya Rasulullahi, yanzu na yi hijira, na dawo gari na, zan mutu." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya masa gaibiya, ya ce: "Ai mutuwar ka ba yanzu ba, mutuwar ka ba yanzu ba, Allah zai ɗaga rayuwarka, zai ɗaga numfashinka har sai ka bar magada ma a bayanka." Ai ko bai mutu ba sai da ya dawo Madina. Ta yi mutuwar ce ya ganta muraran, kawai ya faɗa wa Sayyidul Anami, ya ce: "To ai tunda ka kawo kukan mu ko sai mun share hawayen da yake nan, je ka, an fasa, sai ka koma inda kake, zaka samu cikakken ladan hijirarka." Shikenan ko aka janye, magana ta ƙare. Baiwa ce Allah ya ba manzan Allah. Kad akramahul maula ajalla karamatan, Allah ya girmama shi haƙiƙanin girmamawa, haƙiƙanin girmamawa. Afatta kulla maqamin bil idafati iz nudita bir rafa'il muslim al mufrad al alami. Babu mubaya'ati ba'da fatahi Makkata alal islam ko? To sai mu tashi babu mubaya'a da bayan an buɗe Makka. Shin za a zo a yi manzo Allah mubaya'a ne bayan an buɗe Makka? A'a, ai daga lokacin an gama hijira sai dai mutum ya mubaya'a kan zai kula da addinin musulunci, kuma zai ci gaba da yin jihadi don ɗaukaka addinin Allah, sannan zai ci gaba da yin ayyukan alkhairi har izuwa ƙarshen rayuwarsa. Allah ya ba mu albarka annabi. Allahumma salli ala.